Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu wanda za su kalle mu a ko'ina suke a faɗin duniya, muna muku barka da sake dawowa cikin wannan gida namu. A yau mun kawo muku shiri ne akan yadda ake kiwon zabbi a zamanance. Ta zabuwa dai wacce tsari ne na tsuntsaye, ita ma wacce halitta ce wadda ake kiwonta, kuma in aka zamanantar da ita ake samun alkhairai mai ɗumbin yawa. Yayin da ita zabuwa da zabuwarka guda 10 da zagi guda ɗaya, shine namijin zabuwa, za su iya samun maka a cikin wata 5 sama da zabo, ɗan zabo ko kuma ƙwan zabo 1,050 da guda 50, inda za ka iya ba kaji su ƙyanƙyashe ko kuma ka ba injin ƙyanƙyasa su ƙyanƙyashe maka. Wanda a yanzu yana daga cikin nama wanda yake ba da nutrition sosai, wanda kuma ake neman su, yana da highly demand da ake nema ita wannan zabuwa. Zabuwa dai, lifespan ɗin zabuwa tana iya kai shekara 12 a raye. In ka zaɓi uwayen zabbi suna iya kai 12, kana kula da su suna maka ƙwai kana ɗauka. Idan aka bar su a sakaka da duk shekara tana iya yin ƙwai daga 60 zuwa 90, wato 60, 90. Idan aka kula da su aka zamanantar da su suna ƙwai 200 a duk shekara. Kowace zabuwa za ta iya baka ƙwai guda 200 idan ka inganta ta. Kaga a nan idan muna da zabuwa guda 10 da zagi guda ɗaya, za mu iya samu a cikin wata 5 mun ɗauki ƙwai bakwai bakwai kenan a kullum, zai iya ba mu ƙwai 1,000 da guda 5 wanda za mu sa a injin ƙyanƙyasa ko kuma wanda za mu iya saidawa. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne sosai. To yanzu kuma shine daidai lokacin da za ka zaɓi zabbinka ka neme su, saboda a daidai wannan lokaci ne suke fara ɗaukan ƙwai, suke gab da fara ƙwai. Dama lokacin bazara da kuma cikin damana shine lokacin ƙwansu, suna ɗaukan wata 1 har zuwa wata 6 na farkon damana da zuwa kaka, wajen lokacin da ake girbi. A wannan lokacin zabbi suke gudanar da su ƙwansu wanda ake ɗiba ake sa ma kaji suna ƙyanƙyashewa. Ita ma zabuwa akwai alkhairai mai yawa a ciki in muka dage a kai. Kuma yadda ake kiwon kaji babu wani bambanci da kiwon zabbi. Su sai dai akwai zabbin kala-kala, akwai wanda ba sa tashi sama, akwai Belgium masu kan biro, akwai masu kan shazawa shine kan kashu, ɗan 'ya'yan kashu, wanda su ko baka cire musu wutar tashi ba, ba za su tashi ko ina ba. Wanda in suka kai maturity period ɗinsu, suka kai wata 6 zuwa 7, ƙalla ba a kasara ba akan saida su har sama da 8,000 har 10,000 ma a yanzu lokacin da ake neman su saboda production na ƙwai, suna kai har 10,000 zabuwa ɗaya. Saboda in ka riƙe ta a hannu za ka san ka riƙe zabuwa saboda girmanta da kuma ba da duk abin da ake buƙata. To muna shine muka ga dacewar lallai ya kamata mu kawo matasa da mutanenmu, 'yan uwa da abokan arziki na Arewa, mu san akwai opportunity da dama a ƙasarmu ta Arewa. Akwai albarkatu da dama da Allah ya bamu a wannan abubuwan da muke tare da su, wanda Allah zai iya azurta mu da su in muka ɗauke su, muka inganta su, muka bi hanya, muka yi haƙuri, muka yi dedicating ɗin time ɗinmu, to za mu iya samun alkhairai da yawa a ciki. Wannan shine muke kira ga 'yan uwa. Idan farkon shigarka ne wannan aji, kana iya following ɗinmu, ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing bidiyon nan don samun ingantattun bidiyo kamar wannan insha Allahu. Allah ya mana jagora, Allah ya mana taimako baki ɗaya.